Wasallam, i'til ma'rufa wajtanibul munkar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana ka zo da ayyuka masu kyau, wato ma'ana duk abin da Allah subhanahu wata'ala da manzon Allah suka umarta a yi, ka yi ƙoƙari ka zo da shi, abin da ya shafi kyautatawa na zamantakewa da kuma sallah da zakka da azumi da sauransu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ka yi ƙoƙari ka zo da waɗannan. Wajtanibul munkar, duk abubuwan da Allah subhanahu wata'ala ya haramta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka yi ƙoƙari ka nisanci irin waɗannan abubuwan, kamar irin su caca, shan giya, zina, ƙarya da sauransu, sata. To irin waɗannan abubuwa wanda Allah subhanahu wata'ala ya haramta ya ƙi a yi su, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi ƙoƙarin ku guji yin aikata wannan abu. Wanzur ma yu'jibu uznuka an yaqula laka alqawmu idza qumta. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka dinga kallon abin da zai burge kunnanka, ma'ana abin da idan kunnanka ya ji za ka ji daɗi, wato ma'ana an yaqula laka alqauma idza qumta indahu, abin da mutane za su faɗa idan ka tashi daga gurin, wato ma'ana ka riƙa ƙoƙarin aikata wato ayyuka nagari, sannan ka riƙa ƙoƙarin mu'amala da mutane, mu'amala mai kyau, wanda duk idan ka je ka zauna a cikin mutane, idan ka tashi za su yabe ka ne, ba wai za su zage ka ba. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanzir alladhi takrahu an yaqula laka alqawmu idza qumta min indahum fajtanibu. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka yi ƙoƙarin duban abin da za ka ji idan ya dawo kunnanka za ka ji baka ji daɗi ba, wato ma'ana idan ka zauna gurin mutane bayan ka tahi su zo suna zagin ka, wato ma'ana baka yi ma'amala da su mai kyau ba, ka cuci wancan, ka cuci wancan, to idan ka zauna gurin ka tahi sai ka ji ana zazzagin ka. To irin waɗannan abubuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka yi ƙoƙari ka guje su, ka yi ƙoƙari ka duba in ka ga irin su sai ka kauce musu.